Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nuriya ta ƙarasa wajenta cike da jin kunya da nauyi. Ta miƙa mata hannu kamar yadda ta buƙata. A sanyaye Hajiya ta ce, "Zo mu je falo, baƙi fa kika yi." Gaban Nuriya ne ya yanke ya faɗi jin wata magana kuma. Baƙuwa, baƙi, kuma Hajiya ta zo neman ta, wasu irin baƙi ma tukunna? Ita dai bata taɓa yin baƙi ba a gidan nan, wanda ya kawo ta kan zagayowa ya ganta su sha hira ya sake tabbatar da bata da damuwa. Ya yi komawarsa domin shi ma aikinsa mai matuƙar girma ne, akwai ɗaukar lokaci. Amma kuma baƙi, hakan na nufin mutum sama da ɗaya. Sannan irin yadda ta ga jikin Hajiyar a mace duk da dariyar da take ɗorawa a fuskarta, ya so ya ɗan dame ta. Amma dole ta bi bayan Hajiyar tana ta son tambayar ta abin da za ta rufe kanta. Amma wani tunanin ya sha gaban wani. Tunda suka shigo falon ta ji ƙafafuwanta na son neman gagarar ɗaukar ta, sakamakon muryar kukan da ke ɗan hauhawar mata kanta. Jan da ta yi ta tsaya ya saka Hajiya juyowa tana kallon ta, sannan ta sake riƙo hannunta. Ta janyo ta tana faɗin, "Mu je mana." Maganar Hajiyar ya ankarar da dukkan jama'ar da ke falon, waɗanda matan ne kawai. Domin mazan sun wuce masallaci su huɗu, wato kaka da baba da Kangiwa, sai mijin mamanta. A hankali maman ke kallon ta, gabanta na sake faɗuwa, zuciyarta na tsitstsinkewa. ‘Yar uwarta da ke zaune a jikinta a saman kafet, su dukkaninsu biyun, ita ma ta zuba wa Nuriyar ido tana son ganin reaction ɗinta. Na ganin mahaifiyarta a bazatan nan, Murja auta ma da ke sharar hawaye cike da tausayawa ‘yan uwa biyun sai ta samu kanta da lafe fuskarta tana toshe bakinta don kar ta ɓarke da wani kukan. Kallon kallon da ‘ya da uwa ke yi wa junansu tamkar ba su shaida juna ba. A hankali maman Nuriya ta ce, "Husaina ta, Yallaɓai da ya ɗauko ni ya ce Nuriyan ma a wajenki take. To amma wannan ‘yar kamar ‘yar Indiyawa, ai ba ita ba ce ko? Duk da a lokacin da na ba Baba ita, na kula kalar gashinta ba baƙi ba ne, har daga baya ita tunaninta yiwu wani ciwo ne mai yiwuwa ko ta rasu da ciwon." Husaina ta ƙara rintse idanuwanta tana tunanin mai raba ta da Lagwali kam sai Allah. Wallahi wallahi na zata barci. Ba za ta taɓa barinsa ya ci bulus ba, ko haushinta Nuriya za ta ji sai dai ta ji. Hajiya ta sake janyo hannun Nuriya, sai dai wannan karon ta ja ta tsaya a waje guda ta ƙi nuna alamun za ta motsa. Hakan ya saka Hajiya sake ƙure ta da ido ta ambaci sunanta da kulawa. Kamar a firgice ta kalli Hajiyar, sai kuma ta sake kallon wajensu. Muryarta a shaƙe sosai ta ce, "Hajiya, kalli kamar su ɗaya ko? Waccan ɗin wace ce?" Abinka da mata ba su da juriyar kuka. Idan abin a yi kukan ya samu, nan da nan waje zai rikice. In dai mata ne a wajen, sai kawai Hajiya ta aniyi neman fashewa da kuka, ita ma tana kallon Nuriya ta ce, "Haba Nuriya, yaya za ki tsaya ki ƙarasa mana? Yaya za ki tsaya ki ƙarasa mana sai ki ga ko wace ce, kin ji? Wuce mu je jikata." A hankali Nuriya ta janye hannunta tana noƙe kafaɗarta tamkar yarinyar goye. Domin a lokacin ji take idan ta ƙara taka ƙafarta ɗaya to fa lallai tana iya rasa ranta a irin dokawar da zuciyar take yi. Lallausan hannun da ya shiga cikin nata hannun ya riƙe mata shi da kyau, sannan ya mata jan da nan take ta gane bambancin jan Hajiya tsohuwa da nasa. Ya saka ta ɗagowa a firgice ta bi mai hannun da ido, lokaci ɗaya kuma tana girgiza kanta. Dukkan shika-shikai na tashin hankali sun tabbata a gare ta, ba ɓoyayyu ba, ba bayyanannu ba. Hakan ya saka shi tausasa dubansa domin ya sani ne wannan lokacin dole zai zo da shock wa bayin Allahn nan, balle ita wannan da bai san me za ta ji a ranta ba. Yana ji a ransa shi da ya ga gawar tasa mahaifiyar yaya yake rayuwa da rashinta, balle su da suka rayu da tunanin ƙila wa ƙala. Hakan ya saka ya mata uzuri har ya mata duba mai taushi. A hankali ya furta, "Mu je."
Nuriya da ke kallon leɓɓunansa kamar tana son koyon yarensa a sanye ta ce, "Tsoro nake ji. Ina jin tsoron zuwa can. Kamanninsu ya yi yawa fa kana gani." Idanuwansa ya lumshe mata kafin a sanye ya ce, "Kina nufin baki gane mahaifiyarki ba? Duk ƙarfi irin na tsakanin uwa da ɗa." Sensation ɗin mai girma ce, gaba ɗaya ji ta yi an zare lakar jikinta. Hakan ya sa ta nemi zubewa ƙasa kan ƙafafuwanta, sakamakon kasa ɗaukar ta da ƙafafuwanta suka yi. A hankali ya raba ta da jikinsa don ya ba ta tallafin da zai hana mata faɗuwa ƙasa. Yana jin kukan matan gaba ɗaya kamar za su haukata shi, kamar za su hau da shi bori. Muryarta na rawa ta ce, "Sa, ni ai ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba maman nawa. Dama ba ta rasu ba, tana raye a cikin duniya." Ya isa haka Nuriya, ki daina magana haka. Ya faɗa mata a cikin kunnenta ƙasa-ƙasa sosai don tsakani da Allah bai taɓa ganin abin da ya ba shi tausayi irin yarinyar nan ba. Ita kuma idanuwanta ta lumshe gaba ɗaya tana jin yadda yake tafiya da ita har ta ji ya rage mata tsayi gaba ɗaya. Kafin ta ji wani hannu mai ɗumi yana rawa ya karɓe ta a hannunsa. A hankali hancin da ya shaƙi ƙamshin turaren humra mai sanyi da dukkan sauran ƙarfin da ya rage mata ta ja numfashinta don ƙara samun nutsuwar da take ji a jikin wanda ta rungume ta. Daga haka ta daina fahimtar komai. Mamanta da ke riƙunƙume da ita da riƙon da bata yi mata a haihuwarta ba sai a yanzu. Ta kasa ko da fashewa da kukan, ita kam ta rasa ta inda za ta fara kukan. Gaba ɗaya ranar nan ta yau ta zo mata da manyan abubuwan da ko ruwan azumin da ke bakinta ta kasa sha, sai a tsaye ta ɗan kurɓa don shan ruwa a kan lokaci. Bakin da take ta buɗewa da ƙyar ta iya ambaton sunan Nuriya tana sake lallaɓo ta. Duk da uban nauyin da ta ji ta ƙara sakamakon sakewa da jikinta ya yi. A hankali ta ciro ta a jikinta, Husaina ta kama mata don ta kula ta mata nauyi, suka zuba mata ido. A birkice ta ringa shafa gaban goshinta sai kuma ta ɗago a rikice ta ce, "Husaina ta ba ta motsi kuma kalli ta sake nauyi, Husaina ta ta mutu ne?" Ita ma rikicewa ta yi lokaci ɗaya tana ambatar sunan Nuriya. Su Hajiya da Auta suka rufar musu suka rirriƙe Nuriya da ta langwaɓe. Suka nemi sake rikita junansu domin babu mai ba 'yar uwarta haƙuri. Kowacce na neman hargitsa wajen. A natse Alhaji ya dubi kan giwa, tabbas ya kalli kan giwa da da ke tsaye ƙiƙam nesa kaɗan da shi ya zuba masa ido. Ba za ka gane halin da yake ciki ba domin can dama bai cika yawan fara'a ba sai ta kama. Ya ba shi umarnin ya amshe ta don ya kula. Nema suke su birkita kansu maimakon a yi zaman jimami ƙanƙani sannan a yi na farin ciki mai yawa. Don ko ba komai shi gani yake rana ce da ya dace a tsayar da hawaye haka nan. Shi ya ma fi tausayin iyayen yaran, ya tabbata idan suka ji a yau a yau za su kamo hanya ko a ƙafa ne. Sai da ya gama auna abin da ya dace ya yi kafin ya koma wajen nasa a tausashen da bai san ya iya ba ya shiga son su ba shi ita. A raunane mamanta ta dube shi bayan ya amshe ta ce, "Ka tabbata ba ta mutu ba yallaɓai." Kan giwa ya sakar mata murmushin da iyakarsa leɓɓansa. Duk da don ya sake kwantar mata da hankali sannan ya gyaɗa mata kai. Mamanta ta kuma faɗin, "Yanzu idan ta farfaɗo za ka bari na kuma ganin ta ko shi kenan ba zan kuma ganin ta ba?" Za ki ganta mana Hassana, za ki yi ta ganin abarki har ƙarshen rayuwarki. Kin ga kukan ne ya isa haka, don haka ku bari ya sada ta da likita a duba ta. Ku kuma ku gana da junanku. Emotion ne ya saka ta sumewa ba komai ba. Kanta take gyaɗawa tana kallo har ya ɓace maganinta ya haura sama da Nuriya. Sannan ta koma ta zauna kusa da ‘yar uwarta suka riƙe hannayen junansu gam. Amma babu mai cewa komai domin a yanzun ta daina gane komai a hirarrakin da Hajiya ke yi. Gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta har dai Hajiya ta fahimci hakan. Ta ba su damar su je saman ɓangaren Husaina da zummar da zarar ta samu ƙarfin jikinta za ta turo musu ita da kanta. Sannan ita ma ta miƙe don zuwa ɓangaren girki da kanta don a ƙara karrama baƙin nasu. A hankali ya ajiye ta a saman bed ɗin ɗakin Auta, sai dai a baki-baki ne ya ajiye ta. Sannan ya danne babbar rigar da ke jikinsa, hakan ya sa da ya motsa da nufin ficewa ta nemi faɗowa. Da sauri ya saka hannayensa wajen damtsenta ya tare ta, sannan ya saka wajen cinyarta ya sake haura ta sosai saman bed ɗin. Yana cije leɓɓansa cike da jin wani maƙuƙi a ransa na abin da bai san ko mene ne ba. Yayana ga ruwa.
Murjanatu da ke ta sharɓar hawaye da muryar kuka ta miƙo masa kofin da ta zubo ruwa a ciki. Fuskarta ya tsare da ido yana tunanin kuka baya yi wa Auta kaɗan ko wahala. Tsabar sangarta irin tata. Sannan ya saka hannayensa ya amshi ruwan ya juya a wajenta a sanyaye ya shafa mata kaɗan a fuskarta. Sannan suka zuba mata ido. Ganin kamar ba ta da alamun farkawa sai kawai ya zuba mai yawa a hannunsa, duk da ya san a baki ake gumtsawa a fesa wa mutum. Amma sai ya fi gane a hannun. Ya ɗaga hannunsa zai watsa mata ta ja wani irin numfashi lokaci ɗaya ta nemi miƙewa a gigice irin na wanda ya suma a firgicen nan. Da sauri ya saka hannunsa don riƙe ta domin shi ya fi kusa da ita, ko ba wannan ba baya tunanin idan baby za ta iya riƙe ta don yankansu ba ɗaya ba gaskiya. Ita kuwa abin da ya fi kusanci da ita ta kai wa wawura, wato shi ɗin gaba ɗaya. A haukace ta rukunkume shi da dukkan ƙarfin da Allah ya bata. Hakan ya saka shi neman zubewa daga gurfanan da yake kaɗan. Lokaci ɗaya ya rintse idanunsa jin dukkan farashin ƙarfi na jikinsa. A matsayinsa na ingarman namiji mai amsa sunan kan giwa, ba don komai ba sai da ya zamto madugu uban tafiya a dukkan abin da ya sako a gaba. A hankali ya samu kansa da karɓar hailalar da Auta ke yi tamkar yana shirin fitar rai. Domin ita ma a tsorace take tamkar ita ce ta aikata abin nan da ta kira zunubi mai kaurin gaske wanda bata san hukuncinsu ba daga ita har Nuriya. Hakan ya sa sama-sama hannayenta saman kanta take hailala da dukkan ƙarfinta don ta fargar da Nuriya abin da ta aikata. Sai dai jin muryar yayanta can ciki-ciki da wata irin jigatacciyar murya tamkar wanda ya ci dukan mutuwa. Yana amsar hailalarta kamar haka sai ta kai tsugunne ta haɗe hannayenta a raunane ta shiga faɗin. A raunane take faɗin, "Wayyo Allah na yayanmu. Ba da gangan ba ne, na tabbata idan a cikin hayyacinta take ba za ta taɓa aikata haka ba domin mutum ce mai matuƙar girmama manya yayanmu. Halin damuwa na ganin mahaifiyarta wacce bata taɓa gani ba a rayuwarta ya makantar da ita aikata hakan, ka yafe mata yayanmu." Idanuwansa da ke lumshe yana ta riƙe hannunta da ƙyar ya iya riƙewa don cakumarsa take kamar an aiko ta. A hankali ya samu ya fincike jikinsa sannan ya miƙe tsaye gaba ɗayansa. Sai sake haɗe gira yake yi ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya tsaya ya ma kirayi likitan ba. Ya shiga tafiya yana harhaɗa sawunsa tsabar sauri. Yana barin ɗakin Murjanatu ta koma wajen da ya kifa Nuriya. Ta ɗago ta ta rungume ta a jikinta tana jin yadda jikinta ya fara ɗaukar zafi. Sannan ta yi shiru sai damƙar rigar Murjanatun take, wacce ta gama fahimtar Nuriya ta koya wa kanta. Idan ta shiga halin ruɗu, ta yi ta murzar hannunta ko dukan abin da ke kusa da hannunta ne. Don haka sai ta ba ta dama a hankali tana ƙara ɗan shafa gashin kanta, kuma tana matsar mata da shi daga gaban fuskarta don kar ya dame ta. A haka sun ɗauki kusan minti 10 a haka kafin Murjanatu ta fara ambatar sunanta a hankali. Don ta kula zafin jikin nata daɗa ƙaruwa yake yi a hankali a hankali. Shiru ta mata a kira na farko, sai a na biyu ta ɗago idanuwanta ta sauke dubanta a saman fuskarta. Cike da kula Murjanatu ta ce, "Mene ne haka wai? Tarbar da ya dace ki mata kenan?" Da ƙyar Nuriya ta samu muryarta ta fito a raunane ta buɗe bakinta ta ce, "Auta, ashe tana raye? Ashe ina da uwa? Na rayu tamkar marainiyar da ba ta da dangi? Ashe mamana na duniya? Me muka yi wa Abbana da za?" Sai kawai muryar tata ta sake shaƙewa ta fashe da kuka. Wannan karon ta ɗora kanta a saman cinyar Murjanatu. Haka ita ma ta biye ta suke rera kukan tamkar suna gwada zaƙin muryoyinsu ne. Har sai da Murjanatu ta ga abin ba na ƙara ba ne sannan ta dinga lallaɓa bayanta a hankali tana faɗin, "Ai kin ga fashin baƙin karin maganar da ake faɗin Allah shi ke raya maraya ko da mai uba baya so ko? Ki yi shiru haka, ki tashi da sauri ki yi wanka mu koma wajensu. Na san ba kya sallah ko ki je ki ga mama, ki nuna mata soyayyar da baki nuna mata a shekarun da kika yi ba. A shekarun da kika yi ba ita. Ki rungume ta ki ji ɗumin jikinta, Abba kuwa ba zan ce komai a kansa ba. Ko ba komai mahaifinki ne, ina masa fatan shiriya, amma kin ga mama, ina ganin kina ƙara ɓata lokaci ne. Baki je da gudu kin ruƙunƙume ta ba Nuriya. Kin gani ma ba wani sanin kirki na mata ba.
Na mata. Nakan yi tunanin yaya take. Ba wani sanin kirki na wa mahaifiyata ba, nakan yi tunanin yaya take, yaya mu'amalarta da kowa take. Ni kaɗai sai na yi hamdala na gode Allah tunda ya bani wata uwar mai ƙaunata wacce in ba faɗi aka yi ba babu wanda zai ce ba ita ta haife ni ba. Ki miƙe ki bar shiririta 'yar uwata, ki je, na tabbata ita ma ba ta cikin nutsuwar zuciya tunda ta ganki a sume. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.